Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, Annabin tsira, Annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da halin da ake ciki.
Kamar ni ina da yara hudu. Gaskiya ba abinci ba, ba makaranta ba. Gaskiya suna kewaye ni, suna kuka, suna neman abinci. Ni kuma uwa sai in rasa abin yi. Kwanaki na je na yi sata, an duke ni, an duke ni, an tattaka ni da kasa. Aka ce a duke 'yar shege, 'yar shege ya banza, a kashe ta ma a huta. Gaskiya ba don son kaina ba ne.
Na girka yau, gobe ba zan samu ba. In na girka gobe zan samu. Allah na rufa dai asiri. Wata ran rayuwar garin kwaki ne, wata ran na Lipton, wata ran kuma na abinci. Abinda Allah ya hore duka dai ana godiya ga shi. A ci. ‘Ya'yana shida.
To amma kuna da masu kuɗi, ba ku taɓa kai koke ba ne?
To, kowa yanzu daga gwauri sai gwiwa, duk inda ka je ka ce wai, sai a ce wai. Taimakon da za mu kai, an ganka a gadon asibiti za a zo a taimaka maka.
Mazaje mu ba su da aikin yi. Muna so a taimaka mana, taimakon ta zo kuma ta gefen mu. An saba ana yin taimako a wurare da dama, amma ba ta kai wurin mu. A taimaka mana, a duba halin muke ciki ta maganan yunwa, gaskiya a duba mana.
Cikin kunci, muna cikin ba abinci, ba abinci ga yayanmu suna yin makaranta kamar ba su yi, shi ya sa muka fita titi da cewa.
Kin ce yunwa, shin kamar yaya yunwa? Kuna zama ba ku ci abinci ba ne?
Ni ma kwana na 7 kenan ban ci abinci ba, ban sa tukunya a wuta ba.
Ai can baya kun anshi ganima.
Shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun bai gushe ba yana ɗora zargi akan wasu daga cikin malaman addinin Musulunci waɗanda suka zuga mutane suka zaɓi jam'iyyar da suka yi mata laƙabi da jam'iyyar Muslim Muslim. A cewar malam, irin wannan abin da aka tsinci kai na mawuyacin hali, tsadar rayuwa, wanda jefa al'umma cikin baƙin cikin da aka wayi gari, yunwa tana sa mace za ta ainihin ba da kanta akan a bata gwangwanin shinkafa guda biyu. Wani mugun hali ne mawuyanci wanda malamai waɗanda ke adawa da wannan tsarin da suka san cewa ba wai addinin ake nufi ba suka faɗakar da mutane cewa Muslim Muslim yaudara ce, amma wasu cikin malamai suka yi kunnen uwar shegu da waɗancan shawarwari suka zuga mutane. Wani sauti na wata mata wacce take kuka game da mawuyacin halin da ake ciki, har ta nemi shugabanni su tattara talakawan Najeriya su kunna musu wuta su ga bayan su tunda ba a ƙaunar su. Tana ba da labarin cewar a wannan lokacin an waye gari mace tana iya ba da kanta don a bata abin da za ta ci na abinci na lokaci guda. Wannan ya ɗauki hankali kuma ya janyo kace na ce a kafafen sadarwa na zamani, yayin da a cikin zamantakewar mutane yau da kullum nan ma dai mutane na ta tattauna al'amarin, suna ta kokanta akan yadda wannan abu ya kasance. Matan nan da aka ce yunwa ta kashe 'ya'yanta har su huɗu sakamakon jiƙa musu ruwa da gishiri da ta yi suka sha, ita ma maganarta ta ɗauki hankalin mutane, kuma hakan ya sa mutane sun yi waiwaye adon tafiya game da halin da Najeriya ta tsinci kanta. Kamar ka ce suna hango lokacin da gabanin zaɓe wasu daga cikin malamai irin su Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, irin su Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun suke jan kunnen mutane akan su kiyayi wannan tsari, domin mutanen da suka sha wahalar shekara 8 lokacin fitar su yayi, kuma yanzu za a kawo musu wani tsari a yaudare su da addini, a dilmiya su cikin wata sabuwar shekara 8 ɗin wacce watakila ta fita baya tsanani. Mutane suna magana akan wannan, suna masu hararo hoton yadda malamai ke ta faɗakar da su a wancan lokacin, kamar ka ce yanzu abin yake faruwa. Sai dai lokaci ya riga ya ƙure, dama ta riga ta kuɓuce, ihu ne bayan hari duk abin da mutane za su
Ai can baya kun anshi ganima, ku kun san abin da kuka samu a baya. Qultum anna hadha, sai kuma ku zo kuna kuka kuna cewa anna hadha, daga ina wannan musibar take? Qul huwa min indi anfusikum, daga kawunan ku abin yake. To da Allah ka cani yadda malamai suka je suka yi ta kumfar baki suna faɗa da junansu akan siyasar ƙasa, akan dimokuraɗiyya, har wasu na ƙoƙari su jefa ma wasu kalmar kafirci. Yanzu ministoci nawa aka fitar malamai a cikin gwamnatin? Wace ma'aikata aka samu kamar NPA ko wani guri aka ce ga wani babban malami shine ainihin ciyaman na wannan board ɗin domin ya riƙa samun abin da zai taimaka ma addinin Musulunci da gine-ginen makarantu da masallatai? To malamai Don Allah, don girman Allah, wannan ba zai zama mana wa'azi ba mu zo mu dawo mu haɗa kawunanmu, mu fiskanci ƙalubalen da ke gabanmu? Kawai sai dai malamai su zauna a yi amfani da su in siyasa ta zo, a ci zaɓe, bayan an gama a bar wasu da kuturun bawa, wasu ma ko kuturun bawan babu. To ya kamata mu farka daga wannan. Mu mun faɗi tun farko, muka ce kalmar da aka ɗauka ta Muslim Muslim ticket, wallahi billahi tun asalinta an ɗauke ta ne don a yi amfani da ita a ci zaɓe. Muka ce amma ba ana nufin in an yi zaɓen kuma a yi amfani da Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gwamnatance ba. Kuma gashi abin da muka faɗi ɗin shi ya faru. Idan kana jagorancin al'umma, sai ka nemi shawararsu akan wani hidima, sai suka yi ittifaƙi akan wani abu, ko da ba shi kake so ba, to sai Allah ya nufa ka tsaya akan abin da suka ba da shawara ɗin. To ko da daga baya an samu abin da ba daidai ba, kai ba za a zarge ka ba, don ba ra'ayinka ba ne kai kaɗai. Sai da ka tattauna da mutanenka, suka ba da shawara, suka yi ittifaƙi akan ɓangare kaza ko akan abu kaza, ka ce to alhamdulillah, ni ba ra'ayina ba ne wannan, amma tunda kun goyi bayan a yi kaza, to ni ma na goyi baya. To ko da daga baya an samu fashal, an samu matsala, to babu wanda zai zarge ka cikin talakawanka, domin ba ra'ayinka ba ne kai kaɗai, ittifaƙi aka samu na magoya bayanka. Kuma akan irin wannan babu laifi. Ko da yake na ji wani ɗan uwana, a shekaru ina iya ce mai ƙanina, a wajen ilimi kuma kila ina iya cewa yayana, ya ce ijtihadi suka yi, shi yasa suka yi bi wannan hanya ta Muslim Muslim ticket. Akramakallahu, Allah ya saka maku da alkhairi, kuma wallahi na ji daɗin wannan hujjar. Amma akramakallahu, ita fa dimokuraɗiyya asalinta ai an zo da ita ne don ai fito na fito da shugabancin musulunci. Kai ka san haka, ni na san haka. Kuma ana matsa maka zaka kawo ayar wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna humul fasiquna humuz zalimuna. Ɗaya kenan. Akan wannan mu mun san duk abin da Bayahude ya kawo abu ne wanda za a kawo mana shi don a yi faɗa da addininmu. Walan tarda ankal yahudu.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Na'am.
قل إن هدى الله هو الهدى.
Masha Allah.
ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم ما لك من الله ما لك من الله من ولي ولا نصير.
To malamin da zai iya karanta wannan ayar ya fassara. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Da ba yahude fa da ba nasare ba za su taɓa yadda da kai ba hatta tattabi'a millatahum, har sai ka bi ɗabi'arsu, sai ka bi hanyarsu. Sai Allah ya ce mai gaba? Wala inittaba'ta ahwa'ahum, kaga in ka kuskure ka bi son zuciyarsu, ba'da allazi ja'aka min al, bayan abin da ya zo maka na ilimi, malaka min Allahi min waliyin wala nasir. To ba kafa da wani majibinci ko mataimaki wanda zai taimake ka idan alkiyama ta tsaye. Ɗaya kenan. Mu mun faɗi tun farko, hujja ta biyu nake so in kawo.
Muka ce kalmar da aka ɗauka ta Muslim Muslim ticket, wallahi billahi tun asalinta an ɗauke ta ne don a yi amfani da ita a ci zaɓe. Muka ce amma ba ana nufin in an yi zaɓen kuma a yi amfani da Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gwamnatance ba. Kuma gashi abin da muka faɗi ɗin shi ya faru. Banda wannan, ai wai Hausawa na faɗin wata kalma wai amfanin zunubi romo, haka suke cewa. To da Allah kacani yadda malamai suka je suka yi ta kumfar baki suna faɗa da junansu akan siyasar ƙasa, akan dimokuraɗiyya, har wasu na ƙoƙari su jefa ma wasu kalmar kafirci. Yanzu ministoci nawa aka fitar malamai a cikin gwamnatin? Wace ma'aikata aka samu kamar NPA ko wani guri aka ce ga wani babban malami shine ainihin ciyaman na wannan board ɗin domin ya riƙa samun abin da zai taimaka ma addinin Musulunci da gine-ginen makarantu da masallatai? Babu. Wannan kenan. Kuma sai da muka faɗi cewar duk fa wanda ya kafa gwamnati cikin ɓangarorin biyu, da wanda ya Muslim Muslim ticket da wanda ba Muslim Muslim ticket ya yi ba, duk in an gama da constitution za a yi hukunci. Kuma haka ya faru. To malamai, don Allah, don girman Allah, wannan ba zai zama mana wa'azi ba mu zo mu dawo mu haɗa kawunanmu, mu fiskanci ƙalubalen da ke gabanmu? Kawai sai dai malamai su zauna a yi amfani da su in siyasa ta zo a ci zaɓe, bayan an gama a bar wasu da kuturun bawa, wasu ma ko kuturun bawan babu. To ya kamata mu farka daga wannan. Allah sarki. Na ji wani malami yana cewa wai duk abin da ya faru mu mai da al'amari zuwa ga Allah a tauhidance, mu daina jingina abin zuwa ga gwamnati ko kaza kaza. Yanzu jiya na ga wani episode, sai wani malami yake cewa yau fa har an kai matsayin gwangwanin shinkafa guda biyu kan shi ana iya zuwa a yi fasikanci ko a yi zina da wata mace a bata wannan don ta je ta ci abinci. Sai ga wata mata ta fito ta tabbatar da abin da yake faruwa.
‘Ya'yanmu sun zama karuwai don dai su ci abinci.
Da shi suka yi Bank of the North,
Mata sun zama mazinata.
duka suka yi Nigerian Airways a wancan lokacin. Suka yi jirgin ƙasa da yake tafiya a doron ƙasar Najeriya. Duk su Sardauna suka yi wannan. Suka yi manya-manyan masaku da kamfanoni a nan cikin garin Kaduna da irin su Kano da sauran gurare baki ɗaya. Suka yi NTA, suka yi FRCN, suka yi New Nigeria, wata jarida da take fitowa ta Turanci, da Gaskiya Ta Fi Kwabo, wata jarida ta Hausa da take fitowa. Duk su Sardauna suka yi wa'innan abubuwa. Ya ati ha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'umillah, sai ƙasar ta kafirce ma ni'imomin Allah. Fa azaqa Allahu libasal ju'i, sai Allah ya ɗanɗana, eh?
Na'am, wal khawfi.
Sai Allah ya ɗanɗana ma ƙasar libasal ju'i wal khawfi. Aka sama mutane rigar talauci da wandon talauci da hular talauci, wal khawfi, da na tsoro. An kawo mana Mai Tatsi ne don a wargaza arewacin Najeriya, ba mu wargaje ba. An kawo mana Boko Haram don a tarwatsa mu, har yanzu ba a tarwatsa mu ba. An kawo mana bandit don a tarwatsa mu, ba a tarwatsa mu ba. An ga duk wannan ba ta kai ba, yanzu kuma ana so a haɗa mu yaƙi da Najeriya da Nijar.
Wai amma har yanzu ɗan arewa bai gane wannan ba. Wai har yanzu bai gane ba. Duk ƙasashen da ke makwabtaka da mu da aka yi masu juyin mulki, irin su Burkina Faso, irin su ƙasa kaza, irin su ƙasa kaza, me yasa ba a je an ce za a yaƙe su ba sai Nijar, ‘'yan uwanmu musulmi makwabtanmu? Ga haƙƙin makwabtaka, ga haƙƙin musulunci, ga zumuncin auratayya da ke tsakaninmu, launinmu iri ɗaya, ƙasanmu iri ɗaya, yarenmu iri ɗaya, akwai Fulani a can, akwai Fulani a nan. To babban matsalar ɗan arewa, in ji Sardauna, kana mai yaƙi ne shi kuma yana yaƙakka. Shi ne babban matsalar ɗan arewa. Tiryan tiryan muka yi lissafi. Olusegun Obasanjo ya yi mulki ya yi shekara 8. Da ya shekara 8, Jonathan da ya zo shekara nawa ya yi? 6. In ka haɗa 6 ga 8 an samu shekara nawa? 14. Haka ne? To, mu dawo mulkin arewa. General Muhammadu Buhari ya yi shekara 8. Haka ne? Umaru Musa 'Yar'aduwa ya yi shekara 2. 2 ka tara da 8 ya zama nawa?
10.
To, da wanda ya shekara 14, da wanda ya shekara 10, a cikin ɓangarorin nan biyu tsakanin kudancin Najeriya da arewacin Najeriya, wa ke bin wani bashin shekara 4? Arewa ke bin bashin shekara 4. To duk da haka aka samu wasu gwamnoninmu suka yi endorsing, suka sa hannu, su sun yadda sun amince mulki ya koma kudancin Najeriya. Duk wannan ka'idar aka koyar da su, aka luratar da su, suka ƙi yadda. To yanzu gashi nan ga abin da ke biye da mu. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.